Ba wani hadisi ko na Annabi za a ce gashi a ce an gano shi wrong ko scientifically ko menene ma za ka faɗa dai, ba a taɓa proving ɗin hadisi ya zama kuskure ba. Wanda ma ya proving ɗin cewa kuskure ne, kana nan da kai zai ƙaryata kanshi da kanshi. Ina fatan fahimci wannan abun. Misali, hadisin ƙuda, da mutane suna ganin cewa ƙazanta ne, za a ce in ƙuda ce sun ɓaɗa furarka, ka salu dai ka matsa ka dilmiya su ciki, in ka dilmiya sai ka ɗebo su ka zubar kuma ka shanye faras. Ai mutum da ganin sai asibiti kawai kenan. Ina fatan fahimta. Amma fa tun da Annabi ne faɗa, gaskiya ne wannan maganar cewa ba in dai kai haka ɗin, to ba abin zai cutar da kai. Amma sai ga bincike na zamani ta tabbatar da wa'annan maganganu cewa ai ba maƙuda ba, akwai dabbobi da Allah ya halitta da irin wa'annan ɗabi'u ɗin, cuta a hannunsu kuma magani a hannunsu. Ina fatan fahimta. So ba wani hadisi da Annabi faɗa ka ce a wannan hadisin an samu kuskure a cikinsa, ko bai dace da halin da ake ciki ba, ko kuma ya saba ƙa'ida ta kimiyya. Malamin kimiyya ga asami na duk je su bincika mu gani duk irin kimiyyar ka. Ina fatan fahimta wannan abu.